Hello, our listeners. Today, without wasting more words and wasting more time, from this channel, we will be bringing you some programs that will help your child to understand mathematics to the basic. And we will be bringing the programs along with the maybe subtitle in Hausa or even translation in Hausa. To start with, unit numbers. Unit numbers. So for you to understand what mathematics is all about, you must first understand what is unit number or what are unit numbers. Unit numbers are the foundation of mathematics. Without unit numbers, you may not be able to understand what mathematics is all about. So maybe I'll start by maybe listening, or I mean by mentioning what unit numbers are. That is, unit numbers are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So these are the unit numbers. When you look at them, you see that they are singularly maybe separated. You can see two numbers in one row, or I mean in one cycle. Each one of them is standing on its own. So a taƙaice, masu sauraro, abin da muke nufi shine idan kana so ka fahimci me ake nufi da maths ko ilimin lissafi, musamman ga yara, wannan shiri namu muke so mu rinka yin sa, shine yana da kyau a fahimci me ake nufi da unit numbers. Unit numbers su ne tushen kusan duk wani lissafi da muke yi a wannan zamani namu. Unit numbers sun hada da 1, wato ɗaya kenan, sannan 2, biyu, 3, uku, 4, huɗu, 5, biyar, 6, shida, 7, bakwai, 8, takwas, 9, tara. So idan muka lura, masu sauraro, za mu fahimci cewa dukkan waɗannan lambobi guda ɗaiɗai ne a gidajensu, shi sa ake cewa unit. Ko misali da za ka ga a nan gaba wanda za mu riƙa bayarwa, za a ce maka 100 tens and unit, ana nufin akwai gidajen da za ka samu lambobi guda uku, wato 100 kenan, sun kai 100. Akwai kuma gidajen da ko gidan da za ka samu lambobi guda biyu, wato gidan goma goma kenan. Akwai kuma gidan da za a sami unit, wato shine ɗaiɗaiwa da ake faɗa da Hausa. So a taƙaice, waɗannan lambobi guda tara yana da kyau a sa yaro ya fahimce su, ya san su, domin su ne tushen ainihin ilimin lissafi. Wanda kuma yana da kyau mu haɗa da wani guda ɗaya wanda ko wata namba guda ɗaya wadda ba ta cikinsu amma kuma tana da matuƙar muhimmanci, wato ita ce zero, wato namba da ake ce mata sifili kenan. So shi ma kusan zaman kansa yake yi, amma dai baya cikin wannan rukuni da muka kawo na cewa unit number, wato nambobi gidan ɗaiɗaiwa. Da fatan masu sauraro za su ci gaba da ainihin sa yaransu suna kallo da kuma sauraron wannan shiri, domin wannan mafari ne. A nan gaba za mu ci gaba da yin bayanai kala-kala insha Allahu masu ƙayatarwa, wanda kuma za su sa yaro fahimci maths ko ilimin lissafi cikin sauƙi ta harshensa na uwa. Muna fatan za ku kasance tare da mu yayin da muka ci gaba da suburbuɗo muku shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun haɗu da ku a cikin shirye-shiryen namu na gaba. Mun gode da sauraronmu.